Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Tofa, a yanzu haka muna tafi da wato wani bidiyon wato wani ɗan ta'adda a cikin wato yaran Bello Turji, wanda yanzu haka yake bayyana wato wasu abubuwa wanda mai sauraro idan ya kasance ɗan Najeriya ne kai ko kuma ɗan Nijar ko Burkina Faso da ƙasar Mali ko Jamhuriyar Benin, to babu shakka wato wannan bidiyo ya dangance ka. Kuma babu shakka idan ya kasance wato a ƙasashen Afirka ka kasance wato ɗaya daga cikin wato 'yan ƙasar, to fa babu shakka kai ma wannan bidiyo naka ne. Wannan babu shakka kasancewa cikin wato ƙasashen na Afirka akwai ƙasashe da dama wanda suke fama da wato hararen 'yan bindiga, irin su wato Najeriya, Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wannan ƙasashe da muka lissafo ma suna cikin wato ƙasashen da wannan lokaci suke fama da wato hararen 'yan bindiga da wato ƙungiyoyin Boko Haram da masu iƙirarin jihadi wato ISWAP. Wannan babu shakka duk da wato iya bakin ƙoƙari da gwamnatocin wato ƙasashen na Afirka ke yi na ganin wato sun kawo ƙarshen wato ta'addanci a ƙasashen nasu, amma abin ya ci tura kawo har yanzu, wanda wasu masana sharhi na ganin cewa ya kamata ce wato shugabannin su haɗe kansu guri guda. Babu shakka wannan haɗin kai da za su samu, to fa babu shakka za a samu wato gagarumar nasara game da wato wayannan 'yan ta'adda. Musamman irin haɗin kan da aka fara samu ga ƙasashen wato AES na Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali. To wanda masana sharhin ke ganin cewa kamar yadda wato wannan haɗin kai ya kankama, to babu shakka ya kamata a janyo irin su Najeriya da wato irin su Benin a cikin wannan ƙungiya, domin wato haɗe kansu guri guda domin yaƙar wato ƙungiyoyin wato ta'addanci a ƙasashen nasu. Masu sauraro dai, idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Sai dai bayan wato batun tattaunawar haɗin kai da ake tunanin cewa za a iya samu a cikin wato wayannan ƙasashe, sai dai wasu masana sharhi na ganin cewa babu shakka yiwuwar wato haɗa kan wato shugabannin ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar, babu shakka wannan abu mai kamar wuya ne, musamman irin wato abubuwan da ya kasance a tsakaninsu a lokacin da wato gwamnatin Nijar ɗin ta Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ta hamɓarar da gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum, wanda bayan sojojin ƙasar sun karɓi wato mulki, gwamnatin Najeriya tana cikin wato akwai wasu daga cikin wato gwamnatin Najeriya wanda suka ba da gudunmawa wajen ƙaƙabawa wato ƙasar ta Jamhuriyar Nijar takunkumi, musamman shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, wanda hakan ne sa wato aka samu matsala tsakanin wato 'yan ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya, wanda kawo har yanzu wannan wato ga maciji da ake yi ba a samu wato daidaito a tsakaninsu na sulhun ta kai ba. Wani babu shakka wasu masana sharhi na ganin cewa wannan faka ce da 'yan ta'adda suka samu na yaƙar wato ƙasashen, wanda babu shakka idan wato wayannan ƙasashe suka haɗe kansu guri guda, suka wato haɗa ƙungiyoyin sojojinsu guri guda, to fa babu shakka babu wani ɗan ta'adda da ba za su kawo ƙarshensa a wato ƙasashen nasu na Afirka wanda suke fama da wato hararen 'yan bindiga ba. Wannan kuma ko da yaushe masana sharhi da kuma wato wasu manya-manya na ganin cewa babu shakka hakan shine fi dacewa na haɗakar wato sojoji na kowace ƙasa da suke fama da wato wannan hararen ta'addanci, domin wato kawo ƙarshen wato ta'addanci a ƙasashen nasu. To masu sauraro, menene ra'ayinka game da wannan batu da ke faruwa kan batun wato ta'addanci a ƙasashen Najeriya, Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali?
Mu da muka kama ƙarshen wannan labarai namu, amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe. Mun gode.